Kwanan nan na ga wani cikin na wajajen ji wanda kusan an ma yaɗa shi, ya ce shi ma ya ce ya tuba daga janibi, shi wanda ya yi kamar jagoranci na kankara ɗin nan.
Eh.
To shi ne ke cewa shi ya bari, kuma ga kowane za a kashe shi ya da ma a kashe, amma da shi ya bari kuma zai ƙoƙarin jawo wasu don ganin cewar sun bari.
Sun bari.
In dai hukuma ta yafe masa shi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. To wannan yanzu kana ba da shawara kenan hukuma ta ƙara buɗe ƙofar yafiya ɗin?
Ai yau da an ce na yi magana da su har da su wanda muke aiki da su, na ce ku musawwara yadda muke, in hukuma yau za ta fito ta ce ta yafe musu, to ina maka insha Allah za a samu 90 cikin 100 nan take za su bar wannan makamin, 90 cikin 100 fa.
Ko idan hukuma ta ce yanzu ta yafe masu su dawo cikin al'umma.
Kuma yanzu da hukuma ta ce a kashe su, za ka ga kuma yanzu yaƙin ya karu. Tuna can cikin air condition yana magana da jinin mutane na zuwa, bai san Allah zai mishi hisabi ba. Allah zai musu hisabi a jinin mutane. Kaga mutane suna faɗa, maimakon ka raba faɗa, ka yi maganar da za ta ƙara. Domin yanzu ba yaƙin sata ba ne fa, yaƙin ƙabilanci ne. Yaƙin kuma kidnap da suke yi don su sai makamai ne. Don su sai makamai.
Jinjina ta musamman ga yan rakiyar malama da lokaci ya zo ƙarshe, akwai abin da kake so ka faɗa cikin sakwanni?
Wallahi malamai, don Allah, don Allah a shiga daji a yi wannan wa'azi, kuma a gari a gaya mutane don Allah su bar ɗaukan doka a hannunsu, kuma a yi sulhu.
Malam, abin lokaci ya ƙure, abin da aka ce jin daɗi ya sa malamai ba za su iya zuwa dajin da kake magana ba malam.
Sulhu. Mu sulhu.
Gaskiya kana magana malamai su je daji, malamai yanzu an yi sakaci, kamar ana magana ce jin daɗi ya yi yawa, ba su iya zuwa dajin nan ba fa malam.
Za a samu masu tasowa.
Eh to.
Ko manyan ba su je ba, su tura masu tasowa. A tura su, kuma sun je su koya musu ilimi, ba wai ne ɗauko wani katon ilimi ba za ka ɗauko majmu'ul fatawi, al-akhdari, a juzi amma yan tufa da wasu abubuwa a kai musu kyauta.